أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. مسألة 342. من أتى بشيء من المنافيات قبل الصلاة الاحتياط، wanda duk ya zo da wani abu, ya aikata wani abu daga cikin munafiyat, abubuwan da suke nuna cewa yanzu mutum ya fita daga me, daga sallah, kamar me, kamar cin wani abu ko shan wani abu ko jiya alƙibla baya ko magana, duk suna cikin me, munafi. Daga abu ma yanfi suratul salat, abin da yake kore surar sallah, daga nan aka ciro munafi, jam'in shi almunafiyat. To wanda ya zo da shay, wani abu, min almunafiyat, wanda wannan abin yana daga cikin abubuwan da suke kore surar sallah, yaushe ya zo da shi? Ya ce qabla salatul ihtiyat, kafin ya aikata sallar ihtiyadi. Dama sallar ihtiyadi zai ta ne yaushe? In yana shakku, dan gyaran sallah. To kafin kuma yi sallar ihtiyadin sai ya zo da wannan munafi din. Samahati sai da ce lazimatu i'adatu asl salat alal ahwat luzuman. Yanzu abin da yake dole akan shi shine me? Ya maimaita wannan asalin sallar da sallar ihtiyadin ta kama shi. Ihtiyadi na wajibi, wala hajat bi ma'aha ila salatil ihtiyat. Yanzu bai da buƙatar wannan salatul ihtiyat din kuma. Abin da ya hau kan shi shine ya salatul ihtiyat. To amma sai aka samu kafin salatul ihtiyat din yayi munafi, shikenan yanzu ba mu buƙatar salatul ihtiyat din. Yanzu me muke buƙata? Ka sake asalin sallah din. Wazi? Iza alima qabla an ya'ti bi salatul ihtiyat, in ya sami yaqini, ba shakka ce ta sa shi zai raka'atul ihtiyat ba, to sai ya sami yaqini kafin yayi raka'atul ihtiyat din, kafin salar ihtiyat din, sai ya sami tabbaci anna salatahu kanat tamma, cewa sallar shi cikakkiya ce, ba abin da ya same ta. Da ai yana shakkun biyu ce ko uku, uku ce ko huɗu, aka ce ga abin da zai yi, ya gini akan kaza, in ya gama kuma ya raka'atul ihtiyat ko salatul ihtiyat kaza. To yanzu kafin ya gama sallar, kafin ya zo da wannan salatul ihtiyat din, sai me? Sai ya samu yaqini akan cewa shi fa sallarsa lafiyar ta kalau, tamma ce. Shine samahatu sai ya ce sakata wujubuha. Yanzu wajabcin me? Wajabcin sallar ihtiyat din ya faɗi akan shi. Yanzu ba wajibi ne bai. Dama me yasa zai, me wajabta mishi sallar ihtiyat din? Abin da ya wajabta mishi shine me? Shakku da yake. Yanzu kuma ya samu me? Ya sami yaqini. Da haka wajabcinta ya faɗi. Wa iza alima, in kuma ya samu tabbas, ya samu yaqini annaha kanat naqisa, cewa lallai sallarsa ta tawaya, ba cikakkiya bace ba. Wa alima miqdarin naqas, kuma ya san gwargwadon tawayan, ɗaya ce bata cika ba, ko raka'a biyu ce, ko raka'a uku. To yanzu lazimahu tadaruku ma naqasa, yanzu wajibi ne ya zo da abin da yake da tabbacin ya tawaye ɗin, ɗayan ne ko biyun ne ko uku, sai ya kawo cikinsu. Summal itiyani bi sajdatayyi sahwi, sannan sai ya zo da sujudus sahwi, saboda me? Li ziyadati salam, saboda ai yayi ƙarin sallama ba mahallinta ba. Alal ahwat lizuman, ihtiyadi na wajibi. Wato ya gama sallah, zai salatul ihtiyat, sai ya samu tabbacin cewa shi fa sallar na raka uku ce. Kakka manta, misali idan yana sakka akan a sallar la'asar ko azahar ko isha, sai yake shakkun shin yanzu raka'ar da yake ta uku ce ko ta huɗu, menene hukuncinsa? Muka ce hukuncinsa ya gini akan huɗu, kenan ya cika sallarsa, sannan sai zo da me? Sai zo da salatul ihtiyat.
Ko raka'a ɗaya daga tsaye ko raka'a biyu daga zaune. To mu ɗauki wannan misalin. Sai ya gini akan huɗu saboda shakkun da ya yi a farko. Ya yi assalamu alaikum, ba sai zai zo da salatul ihtiyat ɗin ba, tunda mun ci ana so a yi ta ba tare da munafi ba, mubashiratan ba da salam.
No.
Kafin ya zo salatul ihtiyat sai ya samu tabbacin cewa lalle uku yayi, sallar sarka ɗaya ce babu. To yanzu salatul ihtiyat ta faɗa a kansa. Yanzu abin da ke kansa shine me? Sai ya tashi ya ci kowannen ɗayar da yake da yaƙini yanzu, saboda da shakku yake, ya gini akan shakkunsa, yanzu kuma ya sami yaƙini ga adadin da bai cika ba. Ko shi kuma muna taƙadimin me?
Yaƙini akan sha.
Yaƙini akan shakk. Da haka yanzu sai ya tashi sai ya ci kowannen ɗayan da ya samu tabbaci. In ya gama kuma sai ya sujudu sahwi. Me yasa zai sujudu sahwi? Saboda yayi sallama ba a mahallinta ba. An gane?
Hadi. Hadi.
Jayyid.
No.
Iza alima ba'da salatul ihtiyat, idan kuma ya samu yaƙini tabbas bayan ya gama sallar ihtiyadi, naqsu salatu, cewa sallar shi ta tawaya bata cika ba, bil miqdar al mashkuk fi, gwargwadon kuma adadin da yake shakku a kansa, lam tajib alaihi al i'ada, ba wajibi ba ne bai sake wannan sallah din. Kawai me wa qamat salatul ihtiyat maqamahu, shikenan yanzu sallar ihtiyat din da ya ta cike wannan gurbin, tunda dama ya riga yayi. Yanzu bayan salatul ihtiyat din ne sai ya samu tabbacin ya sallar shi raka'a biyu misali, shi kuma dama salatul ihtiyat din ya riga ya mai raka'a biyu, shikenan yanzu ba zai sake sallah ba saboda yanzu yana da yaƙini. A yanzu wannan raka'a biyun da ya salatul ihtiyat ta zama muƙamin me wannan raka'a biyun da ta tawaya. Ga misali Samati Said zai kawo, ya ce maslan idza shakka bayna thalasa wal arba, in mutum yana shakka tsakanin uku da huɗu, fa bana alal arba'i, sai ya gini akan huɗu, wa atamma salatu, ya cika sallar shi, summa tabayyana lahu, sai ta bayyana mishi kuma ba'da salatul ihtiyat, bayan ya ƙare sallar ihtiyadi, anna salatahu kanat salatan, cewa sallar shi faraka uku ce, to sahhat salatuhu, sallar shi ta inganta. Wa kanatir raka'a, wannan raka'ar da yayi ta salatul ihtiyat, tunda dama in yana uku da huɗu shine raka'a ɗaya a tsaye ko raka'a biyu a zaune. To me matsayinta? Yace wa kanatir raka'a min qiyam, wannan raka'ar da yayi ta tsaye ta salatul ihtiyat, aw raka'atani min julus, ko raka'a biyun da yayi na zaune in su ya zaba, badalan an raka'atin naqisa, sun zama madadin wannan raka'ar da ta tawaya. Yanzu ba za mu ce sake sallah ba tunda ya sami yaƙini kuma da shakka yake a aiki, tunda ya riga ya aikin. Da kafin ya aikin ne shine muka ce sai ya tashi ya ciko, watsar da ba zai salatul ihta din ba. Amma tunda ya riga ya yi ta, to yanzu ba zancen ya sake sallah. Wannan raka'atul ihta din ita za ta maye mai madadin wannan raka'a din, amfanin ta kenan. Idza shakka fil ityan bi salatil ihtiyat, in mutum yana shakka shin ya zo da sallar ihtiyadi ko bai zo da ita ba, shakka kan shakka kenan, shakka ce ta sa shi zai salatul ihtiyat. To kuma yanzu ma sai yake shakka shin yayi salatul ihtiyat din ko bai ba. Fa in kana shakkuhu ba'da khurujil waqt, idan shakkar tasa bayan fitar lokacin sallah ne gaba ɗaya, lam ya'ta ne bi shakki. Na mun faɗa wannan ka'ida amma ce kwata-kwata ba zai la'akari da me da wannan shakka ba, saboda lokacin sallah ya riga me ya fita.
Can kusan shakku bayan fitar lokaci.
Ka'idatul firaq. Wa amma iza kana ba'da al-ityan bima yunafi salati amdan wa sahwan, amma idan bayan ya riga ya zo da munafi ne daga cikin munafiyati salat, amdan wa sahwan, da gangan ko da mantuwa, to a nan fal ahwatu luzuman, ihtiyadi na wajibi isti'nafu salat, ya sake sallah. Saboda me? Saboda ya zo da munafi, ya zo da munafi, ita kuma munafi ta kore mishi surar me? Ta kore mishi surar sallar shi. Yana shakkun shin yayi salatul ihtiyat ko bai salatul ihtiyat ba.
Amma lokacin ƙila har yayi hira ko ya ci wani abu ko ya tashi ma ya juya alƙibla baya. Ihtiyadi na lazim shine me? Shine ya sake sallah. Idza shakka fi adadin raka'at, in mutum yana shakka a cikin adadin raka'o'in sallah min salatil ihtiyat, amma sallar ta ihtiyadi, bana alal aksar, to zai gini akan mafi yawa. Illa idza stalzamal bina alaihi, sai dai idan ginin da zai akan aksar din zai lazumta mishi mai butlanu ha bacin salatul ihtiyat din. To a nan fayubni hina izin alal aqal, sai gini akan me? Alal aqal. Amma in ginin shi akan aqalliya ba zai lazumta butlanin salat din ba, to akan aksar zai. Ga misali, masalan iza kanat wazifatu shak, in ya zamanto aikin da ke kan mai shakka al-ityani bi raka'ataini ihtiyadan, shine zuwa da raka'a biyu ta ihtiyadi. Fa shakka fiha, sai yake shakku a cikin wannan raka'o'i biyun, bainal wahida wal isnatain, shin a raka'a farko yake ko a raka'a ta biyu? Dama kuma raka'a biyun ce akan shi. To bana alal isnatain, mun ce dama ya gine akan alal aksar, tsakanin ɗaya da biyu ne ne aksar? Biyu. Bana alal isnatain. Wa iza kanat wazifatu, idan kuma wazifar shi aikinsa shi mai shak din, al ityanu bi raka'atin wahida, shine raka'a ɗaya ce take kansa. Wa shakka fiha, sai ya shakka a cikin raka'a ɗayan, bainal wahida wal isnatain, cewa ɗaya ce ko ta biyu ma zai ƙara. To a nan bana alal wahida, nan dole ya gini akan akal, saboda me? In yi gini akan aksar, sallah ta ɓaci, tunda abin da yake kan shi menene?
Abin da yake akan shi.
Eh, ihtiyadi raka'a ɗaya ce.
Raka'a ɗaya. Ko ɗaya a tsaye ko biyu
a zaune, duka mukamin raka'a ɗaya take. To kaga ba dama ya raka'a biyu. Dama abin da ke wajibi akan shi raka'a ɗaya ce a tsaye ko raka'a biyu a zaune, raka'a biyu a zaune kuma daidai take da raka'a ɗaya a tsaye. Sai ke shakkun yanzu raka'a ɗayan yake yi ko ka ta biyu ce, to nan dole ya gini akan akal, saboda in ya gini akan aksar ya fita daga hukuncin abin da yake dama shine wajibi akan shi, ya fita daga wazifarsa. Wadih. Idza shakka fi shay'in min af'ali salati al-ihtiyat, idan mutum yayi shakka a cikin wani abu daga cikin ayyukan sallar ihtiyat, jara alaihi hukumu shak fi af'ali salati al-asliya, to shi ma ya hau kanshi duk hukuncin shakka da mutum yayi na ayyukan sallar asali. Kamar yadda in yayi shakka a cikin af'alis salat ta asali, me hukuncinsa? To wannan hukuncin dai shine akan shi in yayi shakka a cikin irin wannan aikin a salatul ihtiyat, babu bambanci. Nafsul hukum tsakanin salat ashak cikin af'alis salat, ko a salatul ihtiyat ne ko a salatul asliya ne, nafsul hukum. Idza naqasa ruknan, in mutum ya bar rukuni, ya rage rukuni min salatul ihtiyat, a cikin sallar ihtiyadi, amdan aw sahwan, da gangan ko da mantuwa, aw zadahu fiha, aw zadahu, aw zada rukunan, ko yi ƙarin rukuni din fiha a cikin salatul ihtiyat din, amdan da gangan, batalat, sallar ta ɓaci, kama fi salatul asliya, kamar yadda yake a sallar asali. A sallar asali in kai ƙarin rukuni da gangan ko da mantuwa, sallah ta me? Ta ɓaci. Haka nan in kai ƙarin shi da gangan a cikin salatul ihtiyat ta ɓace, ko kuma ka rage shi da gangan ko da mantuwa shi ma a salatul ihtiyat sallar ta ɓaci, kamar da salatul asliya. Wa hakaza fi ma iza zada rukunan fiha sahwan, haka nan kuma hukuncin yake da zai yi ƙarin rukuni ɗin a cikin salatul ihtiyat ɗin amma da mantuwa, yanzu ba da ganganci ba, alal ahud lizuman, bisa ihtiyadi na wajibi. Wato ƙarin rukuni a cikin sallar ihtiyadi fatawa ce ta sai sallar ta ɓaci, amma ƙarin rukuni a cikin salatul ihtiyat bisa mantuwa shi kuma ihtiyadi ne fi maqamil fatawa. Kenan kana iya koma wajen wani Marja'i din. Amma rage ko da gangan ko da mantuwa, fatawa ce ta ce sallah ta ɓaci. Ka gane bambancin? Jayi. Wa yajtazi'u hina izin bi i'adati asl salat. In haka ta faru kenan, mutum sai wadatu da sake asalin sallah din. Wala tajibu sajdata as-sahwi, yanzu sujudu sahwi bata wajaba akan shi ba, bi ziyadati ghairil arkan, da ƙarin abin da yake ba rukuni ba, aw nuqsanihi, ko rage shi, fiha, a cikin salatul ihtiyat, sahwan, da mantuwa. Wato a cikin salatul ihtiyat da mantuwa sai ka ƙara, sai ka me ake cewa, sai ka ƙara abin da yake ba rukuni ba. An gane? Ko ka rage shi, sallaka bata ɓaci ba. Saboda me? Saboda ba rukuni ba ne ba, kamar salatul asaliya ne. A salar asali in ka bar abin da ba rukuni ba da mantuwa, sallah ba ta ɓaci. Abin da yake ɓata barin shi ko da mantuwa yake ɓata sallar shi ne sai in me wajibi ne, rukuni. Shi sa ya ce wala tajibu sajdatu sahwi bi ziyadati ghairil arkan, ƙarin abin da yake ba a cikin rukunai, wajibi ne amma ba a cikin rukunai, aw nuqsanihi, ko tauye shi, fiha, a cikin salatul ihtiyat, sahwan, da mantuwa. Wannan baya me baya bata sallah. Sai mu tashi qada'ul ajza'us mansiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.